Halimatu Sadiya, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hauwa'u ta ce, "Ban sani ba wallahi." Ya Abdul Fattah ya ce, "Ok, ku jira ni, gani nan zuwa gidan." Ya katse wayan. Wajen ogan shi ya ɗauki excuse, sannan ya kama hanyar zuwa gida. Yana isa ya tadda Hauwa'u da Halimatu na jiran shi. A hanya gaban Halimatu sai faɗuwa yake yi, sai kuma hawaye. Haka suka isa wurin, Hauwa'u na bata baki. Hankalin Halimatu ne ya tashi ganin wajen cike da al'umma. Suna ƙarasawa Halimatu ta yi arba da gawar mahaifinta kwance akan titi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Halimatu ta faɗa kenan, ta zube a wajen sumammiya. Ya Abdul Fattah ma kawai na maza yayi, amma mutuwan ta ingiza shi sosai. Hauwa'u ma tuni hawaye ya gama ɓata mata fuska, tsayawa ta gagare ta. Ya Abdul Fattah ya kira Mustapha ya faɗa mai inda suke. Ba a daɗe ba Mustapha ya ƙaraso cikin tashin hankali, don mutuwan ta girgiza shi shima. Mustapha ya ɗauki gawan bayan 'yan sanda sun zo, ya nufi gidan Halimatu da gawan. Ya Abdul Fattah kuma asibiti ya nufa da Halimatu. Emergency aka ɗauke ta. Da ƙyar likitoci suka samu numfashin Halimatu ya dawo daidai, amma bata farka ba. Ɗakin hutu aka tafi da ita. Ammi ita ma sai da ta suma yadda ta ga mijinta. Halimatu kwananta 7 a asibiti sannan aka sallame ta. Ammi kuma kullum cikin kuka take, duk ta rame kaman ba Ammi ba. Abokin marigayi ne ya zo bayan ya ƙara yi musu ta'aziyya, sannan ya ce, "Kafin in fara yi muku bayani, ina so ku sani kowanne mai rai tabbas mamaci ne. Allah ya san muna son Muhammad, amma ya fi mu son shi yanzu. Addu'a yake nema a wajenmu, ba wai hawaye ba." Ya ƙarasa maganan yana kallon Ammi da Halimatu. Ya nisa ya ce, "A ranar Monday ɗaya da ya gabata, 18 ga watan September, an samu haɗarin mota a daidai gadar Kawo. An yi lodin zuwa Rigacikun har Allah ya ɗauki ran mutane uku a tare kafin a kai su asibiti. To Allah ya yi mahaifinki yana ciki, yanzu addu'a ku yake buƙata kawai." Ya ƙarasa maganan yana hawaye. A falo ba abin da kake ji sai kukan Ammi da Halimatu. Ya Abdul Fattah da ƙanwar Ammi ke ta ba su baki. Haka rayuwa ta juya ma Halimatu ba mahaifinta, kullum cikin yi masa addu'a take. Duk yadda ya Abdul Fattah ya so Halimatu ta dawo yadda take a baya, amma abin ya gagara. Ammi kusan kullum sai ta yi kukan rashin mijinta. A haka har Mabaruka ta dawo gidan da zama. Bayan wata 6, watan haihuwan Halimatu ya tsaya. Kullum 'yan uwa cikin fargaba suke. Ammi tana ba Halimatu addu'o'i da za ta dinga sha. Ya Abdul Fattah kam duk wani shiri na haihuwa ya gama, rana kawai yake jira Allah ya kai mu. Yau Halimatu tunda ta tashi da ciwon mara ta tashi, amma sai daurewa take yi. Ya Abdul Fattah ne ya lura da yadda take, ya ce, "Princess, me ke damun ki?" Cewar Ya Abdul Fattah cikin damuwa. Halimatu daurewa ta yi ta ce, "Ba komai." Ya Abdul Fattah ya kalle ta ya ce, "Baki taɓa min ƙarya ba, yau kar ki yi, na ga alamun baki da lafiya, kuma kina faɗa min ba komai." Murmushin ƙarfin hali ta yi, sannan ta ce, "Haba Prince, yi haƙuri, bana jin daɗi ne." Ya Abdul Fattah ya ce, "Mu je asibiti mana tun kafin ciwon ya yi tsanani." Ba musu Halimatu ta miƙe don ɗauko hijabi, amma sai dai ta kasa, durƙushewa ta yi a wajen. Hankalin Ya Abdul Fattah ne ya tashi ganin halin da Halimatu ke ciki. Kwasawa ya yi da gudu ya nufi ɗakin ta ya ɗauko mata hijabi ya dawo. Ko tsayawa bai yi ba, ya ɗauke ta da gudu ya nufi parking space. Da sauri mai gadi ya buɗe, Ya Abdul Fattah ya kwasa da gudu. A hanya Halimatu ta sha sannu ya fi a ƙirga. Kafin su isa ta galabaita. Suna isa aka ce musu haihuwa ne. Labour room aka shiga da ita. Nan Ya Abdul Fattah ya kira Momi ya shaida mata, sannan ya kira Ammi. Ba a fi minti 40 ba sai ga Momi da Hauwa'u. Ya Abdul Fattah ya kasa tsaye ya kasa zaune. Sai zirga-zirga yake yi a ƙofar labour room. Momi ce ta ba da Hauwa'u key ɗin mota don ta je gida ta ɗauko kayan amfani.
Alhamdulillah, Allah ya sauƙi Halimatu Sa'adiya cikin ƙoshin lafiya. Ta samu santalelen yaronta tubarkalla sak marigayi ba abin da ya bari wajen kakansa. Ya Abdul Fattah kam bakin shi ya kasa rufuwa don murna. Aka kira Ammi da 'yan uwa aka sanar da su. Nan 'yan uwa suka cika asibitin, amma banda Ammi saboda kunya. Sai Mabaruka ta aika ta gano mata lafiyayyen jaririn da uwar jaririn tata. Sai bayan la'asar aka sallame su. Ba yadda Momi bata yi ba akan Halimatu ta dawo gida, amma ya Abdul Fattah ya sa ma idon shi toka, ya ce ba wanda ya isa ya tafi mai da mata. Ko da aka kira Ammi aka faɗa mata, cewa ta yi a ƙyale shi, za a samu mai kula da ita. Haka gida ya cika don ganin baby. Ya Abdul Fattah har hutu ya ɗauka a ofis don ya dinga kula da bebin shi. Ranar suna ya zagayo, inda aka yi taro na gani na faɗa. Yaro ya ci sunan kakansa Muhammad, amma ana kiransa da Farhan. Bayan kwana 40, Halimatu da Farhan sun yi kyau sun yi ƙiba. Da yake Farhan mai garin jiki ne, in ka gan shi zaka ce ya fi kwana 40. Yau Saturday, Halimatu, ya Abdul Fattah da Farhan na gani cikin shirinsu na fita. Ya Abdul Fattah riƙe da Farhan, ita kuma Halimatu ta ɗauko waya za ta yi musu selfie. Kai masha Allah sun yi kyau. Gidan Ammi suka fara zuwa, sannan gidan Momi. Haka suka zagaye gidan 'yan uwa. Ammi na son yaron saboda ba abin da ya bari na marigayi, komai nashi ne. Bayan wata 3, bikin Hauwa'u ya matso, shirye-shirye ake yi ba na wasa ba. Halimatu, Momi da Farhan suka je Italy don siyo mata kayan ɗakinta da kayan kicin. Farhan ya ƙara girma, ya yi wayo, yana ɗan miƙewa tsaye. Ya Abdul Fattah su ma shirye-shiryen suke yi, shine aminin ango kuma yayan amarya. Ita ma Hauwa'u cewa ta yi ba za a nuna ƙarya ba, walima kawai Halimatu ta yi. Dangin ango sun kawo akwatuna dozin, sun sa mata kaya masu tsada da kyau masha Allah. 'Yan uwa sai zuwa ganin akwati suke yi. Bayan an gama gani aka ɗauka aka kai gidan Halimatu. Yau take ɗaurin auren masoya, wato Hauwa'u Usman da Almustapha Tahir. Manyan mutane da dubban jama'a sun shaida ɗaurin auren. Sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Ƙarfe 2 aka fara walima, inda Malama Sa'adatu ta yi musu nasiha akan zamantakewar aure a wannan zamani. Ƙarfe 7 motar amarya ta zo, aka ɗauki amarya zuwa gidanta da ke unguwar Rimi, kusa da na Ya Abdul Fattah. Gida ɗaya ne ya shiga tsakaninsu. Tsaruwan gidan ba a faɗi sai wanda ya je ya gani, amma fa bai kai na Ya Abdul Fattah ba. Bayan shekara 2, Halimatu na gani zaune da ƙaton cikinta tana magana. "Prince, wai ina Farhan yake? Tun ɗazu ban gan shi ba." Ya Abdul Fattah ya ce, "Maybe ya fita zuwa garden." Halimatu ta ce, "Mu je nima ina so in yi exercise." Ya Abdul Fattah ya taso ya hau shafa cikinta ya ce, "Princess, ko dai 'yan biyu ne na ga suna takura min ke?" Ya faɗa yana magana cikin zolaya. Duka Halimatu ta kai masa, ya kauce yana dariya. A garden suka samu Farhan yana wasa. Yana ganin su ya taho da gudu. "Oyoyo mami na," cikin maganansa wanda bata fitowa sosai. Murmushi suka yi, Ya Abdul Fattah ya ce, "Ya mun yi faɗa da mami boy." Farhan sakin Halimatu yayi, ya nufi Ya Abdul Fattah da sauri yana cewa, "Sorry Dada." Dukkansu dariya suka yi. Shiga yi mai irin maganan shi, a dole ya girma ya iya Turanci. Haka suka yi rayuwa cikin jin daɗi da annashuwa. Hauwa'u ta haifi 'yarta budurwa kyakkyawa mai suna Ummul Khairi, amma ana kiranta Ibtisam. Halimatu ta haifi 'yarta ita ma kyakkyawa sak Ya Abdul Fattah kamar an tsaga kara. Ta ci sunan Momi wato Bilkisu. Suna kiranta da Banafsha. Farhan ya girma ya yi wayo har ya shiga makaranta. Mabaruka ma ta yi aure da wani soja Aminu, har Allah ya azurta su da ɗiya mace mai suna Farida. A ɓangaren Ammi kuwa, ta ƙara yin aure da ɗan uwan Momi Alhaji Ibrahim. Matar shi Allah ya yi mata rasuwa, ya bar shi da yarinya ɗaya Khadija. Family ɗin rayuwa suke yi cikin hafi da yardar juna.
Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Halimatu Sadiya. Kuskuren da na yi, Allah ya yafe min. Sai mun haɗu a wani littafin na gaba, insha Allah. Mun gode.